Mu da dawa, kana ba mu labari kafin mu je mu ɗauki rabin lokaci.
To saboda haka sai Obafemi Awolowo ya ce musu, to ku ku riƙe ilimi da wannan ɗin. 1940 da 54 aka ba da na ɗau premier haka ya zama premier jihar Yamma, aka yi premier jihar Gabas, aka yi premier jihar Arewa.
Arewa.
To yana samu sai ce ya ba da ilimin firamare kyauta. Kuma wani abin sha'awa, lokacin da na zo ina wannan ɗin, na tsaya ina cewa, kai, wannan hoton in sa shi ko in sa shi? Ga shi ya shiga tsakiyar wata yan wayansu yan primary school a 1952.
Shi Obafemi.
Shi Obafemi Awolowo. Ga yaran nan maza ɗin dukan su loɓa, ba mai wando.
Dama ai a tarihi ya nuna su can ba su da sutura.
Eh, a'a, ai talauci ne. Tsantsan talauci ne.
Ɗauka ai al'adansu ne.
A'a. A'a, tsantsan talauci ne.
Don kwada Turawa suka zo sun sami mu da sutura da babbar riga.
A'a, to Wannan ci gaban civilization ne, amma tsantsan talauci ne. Sai kuma yan matan ga su da fatari.
Kwarai kuwa.
To su da suke fatari, ga shi ya shiga tsakiyarsu yana alfahari. Kaga yana da buri, yana da wani hangen gaba. Shi mutum ne wanda yake hangen ƙarshen al'amari. Ka gane ko? Wanda muka zo zan yi dan sharhi kaɗan, zan ba da kalmomi ɗaya ko biyu akan ƙarshen al'amari, ka tuna min.
To shi.
Saboda haka sai Awolowo ya duba ya ga talauci, ga wannan wayannan za a mallake su. Kaga ya damu da al'amarin al'ummarsa.
Mutanen shi.
Saboda haka sai ya ce ba su ilimi kyauta. Za ka ba su ilimi kyauta, ya yi musu komai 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 komai, haka suka riƙe hannu biyu. Ka gane ko? Har ya zo ya bunƙasa, har ya zo yana gwagwarmayar neman shugaban ƙasa tare da marigayi Alhaji Shehu Shagari. Yana cikin wannan rashin nan, yana cikin gwagwarmayar nan, campaign da sauransu, Shagari ya yi abin nan ɗin nan, a buga nan, har Chief Obafemi Awolowo ya faɗi ya rashin lafiya. Nan da nan aka kai shi Lagos. Da aka kai shi Lagos, ya je ga likitocin Lagos suka duba, likitocin Ibadan suka haɗu, suka yi nazarin sa, suka ce wannan kai, a kai Baba London. Ka gane ko? Da aka kai Baba London, me zai faru? An ajiye shi haka, sai da wani Bayarabe, wani baƙin mutum da Turawa sun mai banga-banga da fayil a hannunsu, ya taho yana takama da sauransu. Yana zuwa wajen Chief Awolowo ya ce, "Kí ló ń ṣe? Ṣé orí fífọ́? Ṣé ọ̀rọ̀ gbọ́ná? Ṣé òbí?" Sai Awolowo ya ce, "A shi wannan wane ne?" Shi ya ɗauka ya zo ya gaishe shi ne, amma yana mishi tambayoyi, me ya same ka? Kana da ciwon kai? Kana da zazzaɓi? Kana da wani? Ba haka ya ce ba, ina dan ba da wannan.
Na fahimta.
Sai nan da nan shugaban wannan asibitin ya taho a guje, ya ce, "Ranka ya daɗe, duk faɗin asibitin nan ba mu da wanda masani wanda yake ƙwararre da ya fi shi, wanda ya san wannan matsalan ka."
Shi irin wannan mutumin.
Eh, wannan Bayarabe ne, Bayarabe ne. Sai Awolowo ya shiru, ya ce ya bar shi, ya bar likita Bayarabe a Ibadan da Lagos, sannan ya zo London, sannan ya zo shi zai duba shi.
Ce kuma Bayaraben ne
Sai ya nadama, ya ce eh, tasirin ba da ilimin firamare kyauta da ya yi.
Shi ya ba da kuma ga Kuma kaga amfani.
Shi ya bada. Shi kuma ya ga ribar wannan abu a idonsa. Ka gane ko? Ɗaya kenan. Yarbawa ba su tsaya nan ba. Hillary Clinton, wanda ta yi takarar neman shugaban ƙasar America da Trump, tana da wani likita, na manta da sunan shi, ka gane ko? Wanda ta zo tana yaban shi, tana yaban shi, tana yaban shi, tana yaban shi. Ka gane ko? Bayarabe ne. Duk wani ɓangare da ka je ka gani da sauransu, sun riga sun haɗa kansu. Ka gane ko? Domin ba a kasafta al'ummar su irin aji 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 ba. Ina fata kai
Wato abin da kake gano ne yana tunanin abubuwan da ke faruwa ne fa a Najeriya a yanzu.
Eh, a arewacin Najeriya yanzu.
Saboda mutum zai ƙi ganin likita a nan, sai ya je can, sai an bashi appointment na wata 3, sai ya je ga kuma ɗan Najeriya ne dai.
Yau wato Eh, sannan ya je ga Shi ne dai a can gurin. A nuna mana cewa inda mu, bari faɗa maka kuma, inda a ce mu yanzu mu za mu dawo mu ci mun gina kanmu, mun gina 'yan arewa ne, A nan arewacin Najeriya wannan duk wani fice za a je a samu. Masu yara mu masu basira da hazaƙa da wannan da sauransu, duniya ma bata san su ba har yanzu. Suna gwagwarmaya, suna yawo da allo, wani suna gwagwarmaya, suna kaiwa, suna wannan, suna wannan. Yan shagwaba ne wanda ake tura su a je, ga ɗana nan ya ci abinci, ga wannan ya ci abinci, ga wannan ya ci abinci, a bashi matsayi ba don ya iya ba, don ya ci abinci, sannan a biya shi salary don yana cin abinci. To ya za a yi a samu yadda muke so? Kaga su Yarbawa wannan ba su gane ba, su da wannan ba, domin ko da ɗan Awolowo ɗin da ya taso yana neman shugabanci, sai suka ce mishi, "Kai, ka natsu, mu a nan shugaba yinsa ake yi, ba haifansa ake yi ba."
Dole.
Kaga magana ce, in kana da nagarta, kana da hangen nesa, kana da abubuwan da ya kamata da sauransu, in kai kamar yadda babanka, tabbas za mu bi ka. Amma mu ɗauko ka haka, mu cicciɓe ka, mu ajiye ka a wani wuri don kai ɗan wani ne, ka ci abinci, mu dinga biyan ka salary, wannan ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya lalata a arewa. Muna da basira, muna da hazaka, muna da wannan, amma an riga an kasafta.
Mun mai da abin kaman gado.
An mai da wannan ɗin nan. In kai kana wannan ne, ƙoƙari kake ka ga kowa da jama'a da Allah ya yi shi da su. In kai uba ne, ɗanka shi jama'arsa da zai zo da su, Allah ya sarrafa mashi jama'arsa da sauransu. Amma in ka tsaya ka ce a kai, daga kai sai 'ya'yanka, daga kai sai 'ya'yanka, daga kai sai 'ya'yanka, shi jefa mu cikin wannan. Banda wannan ma, na yi makaranta, na yi abin da ake kira service, wato hidimar ƙasa da aka yi a Kwara. Kuma wannan mun samu abokan da yawa, nan suna wannan, wannan suna wannan, muna tare, muna wannan, muna wannan. Sai da na ƙirga yara wanda muka zauna da su suna karantar da Arabic da sauransu a ƙasa, a secondary school, da wayansu abokanmu da sauransu, sai da na ƙirga wajen mutane yara 10 sun zo sun mun bye bye, zan tafi Egypt, bye bye, zan tafi Saudiya, bye bye, zan yi wannan. Na ce wa'annan Yarbawa ne. Da ka je ka samu dama da sauransu, zaka je ka ce a kawo maka yara kaza, a kawo maka yara kaza, a kawo maka yara kaza. Na ce ha, da na zo na a guje a guje, ina tambaya, ina son in ji yara wannan, sai dan wani, malam wani da wani, dan malam wani, malam wani, aka dan ana dan dus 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 dus, bayan Yarbawa sun mamaye wannan wurare da sauransu. Muna wannan, ina fada wannan, ina ba abokina labari, sai ce a lokacin da Saudi take embassy a Lagos, nan ne Yarbawa suka je suka daƙile komai da komai. Scholarship da ɗayan suke bayarwa, da an kai ko ana ba da scholarship, ana ba da tallafin nan, ana ba da tallafin nan, sai su zo su kawo yaransu daga Ogun, Osun da sauransu da komai da komai. In aka zo aka ce karanta Fatiha, ba zai iya karanta Fatiha ba. In aka duba an ga, to kai ya za ka kawo mana wanda ba zai iya karanta Fatiha ba? Don haka muka ba shi tallafin ya je can Saudiya, ya je ya karatun, ya karanta Fatiha, ya wannan, ya wannan, ya wannan. Bayan mu nan gashi mu muna da mahaddata, muna da marubuta
Wato akwai wani abu da wani taro da muka yi kwanaki, insha Allah za mu sake wannan taron, zan gayyace ka. Akwai wani da ya tashi ya ce arewa ba mu da tsari, amma ba mu da ilimi ba. Kamar magana ka ne, mu ba mu da su, kaga can tsarin ne ya kawo musu haka. Bari baka misali da wani malami yake badawa, suna so su koyi tsari irin na Yarbawa. Sai aka ce aka tura wa'ansu su je masallacin Yarbawa su yi bincike. Kila ka taɓa jin labarin. Aka ce to sai suka je inda ake kamsa salawati. To Allah muna so ne mu koko irin tsarin ku, mu Hausawa ne amma musulmi. Yaya? Suka ce to mu limamin mu na nan muna biyan shi 70,000 ne a wata. Sannan kuɗin makarantar yaransa da abinci da komai duk mu muka ɗauki, amma wannan hamsa salawati ne, ba na juma'a ba ne, ƙaramin albashi ne. Sai suka ce naira nawa? Suka ce 70,000. 70,000 akan sallan kawai?
Sallaci kawai.
Sai suka fito. Kai, kun ji fa liman 70,000 ake bashi kawai dan ya ga mutane sallah, wai ma kansa salawa ne, kuma an ɗauke mishi abinci da kuma kuɗin yara, makarantar yara da kaza kaza. To ƙarshe dai suka koma, yan kwamiti ne, irin kwamiti da na masallaci, da suka koma suka ce to mu fa wannan abun da ba ma zai yiwu ba a nan. To kaga rashin tsari.
Rashin tsari. To Duk za ka kora koma sai ka ce wa ya kai ba wa ya rusa mana tsarin namu.
Ka gani?
To, wai rusa mana?
Wannan tsarin ne wanda za mu Eh, shi ne za mu yi fatali da shi.
Tun wancan da aka dasa ɗin nan.
To, bari in faɗa maka daɗin gushi akan abin da ka riga ka faɗa ɗin nan. Muna zuwa wani shi sheik ne, Bayarabe ne, kuma Allah ji kan Alhaji Ahmadu Chanchangi.
Amin.
Wani yana ɗaya daga cikin manyan malaman shi marigayi Alhaji Ahmadu Chanchangi. Muna zaune da shi a gidan Alhaji Ahmadu Chanchangi. Ya ce, ku Hausawa, ka gane ko? Ku Hausawa ba mu san abin da yake damun ku ba. Mu in an kawo zakka, ka san yadda muke yi zakka ne, in an kawo zakka din za mu ajiye ne. In muka samo wannan za mu ba su, za mu fitar musu da zakka. Za mu ce za mu fitar maka da zakka, kana da fama da talauci, kana da wannan, kana da wannan. Za su bi ka'idar fitar da zakka din. Za su ce to shikenan, za mu baka wannan kuɗi na zakka, za ka je ka sayi mashin na niƙa, kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, ga cikin ɗan lokaci kaza da aka yi ba za ka biya kuɗin wannan. Ka gane ko? Za su jujjuya, su jujjuya, su jujjuya, su gina, su yi wannan ɗin. To kaga muka tsaya akan wannan, za mu ga ba ƙaramin darasi ne za mu karanta akan abubuwan ma. To amma babban bala'in namu, ka gane ko, shine kasafta mana al'umma da aka riga aka yi, feudal system ɗin da Arewa take bi, wanda da ana ga zargin sarakuna ne. Yanzu a zo a duba a ga cewa fa ga yanda tsarin yake, kamar yadda kake faɗa, in aka san ciwo maganin an riga an san shi.
Yes.
In ba a riga an yi fatali da wannan tsari ba, a dawo abu gaskiya da gaskiya. Me yasa shugabanninmu na farko, su Tafawa Balewa, Allah ji kansa, su Sardauna da su duk waɗannan da sauransu, sun yi ilimi ne kaɗan na boko? Domin boko ma da aka riga aka bayar a wancan lokaci, personal effort ɗinsu ne, yunƙurin nema da jajircewa na sadaukar da kansu ne wannan ɗin, amma suna da ilimin addini.
Sosai.
Ka gane ko? Suna da ilimin addini, sun kyamaci cin rashawa. Ta prime minister farko na Najeriya, Alhaji Sir Abubakar Tafawa Balewa, ya tafi aikin haji, asusu ya yi. Ya dan samu, ya dan samu, sai ya ajiye, ya samu, ya samu, sai ya ajiye. Sai da aka fasa, ya ce nawa ne kuɗin aikin haji? Aka ce kaza ne. Ya ce haka ne? Eh, to gashi na aje a yanko min. Ya biya.
Duba fa asusu.
Ya ce Eh, ya ce Eh, ya ce na sauke farali.
Shugaba fa.
Ka gane ko? Aka gan shi, ya ce to yanzu ranka daɗe, ya za ka yi ka bar wannan tsari? Gashi gidanka a Bauchi ga yanda yake, ga wannan ɗin nan za a bari za a yi maka gida, gashi za a karɓi bashi. Ya ce nawa dai bashin da za a biya? Aka faɗa mishi, ji kudu a kuɗin fa ba wani yawa ne da su bai ce shi gaskiya ba za a yi amfani da wannan kuɗin a gina mishi gida ba. Aka ce to shikenan, za a ɗauko ma'aikata, a sai kayan aiki, a kiro, a ɗauko leburori su yi da abin da ake kira direct labor, su gina mishi gida. Sai ce amma kada su yi amfani da awoyin aikinsu na gwamnati.
Gaskiya da gaskiya.
So kaga wannan abu ya yi tasiri a kansu.
Amma mu ma muna da matsala. Talakawa.
To.
Yanzu na baka misali ta yara wanda Allah ya ba su, za a ga wani yaro dududu shekarun shi daidai da Zulƙarnaini ne. Ƙarami ne yaron, bai kai 30 ba. Da ya zo wannan samfurin motan da makamantansu, idan gwamnati ta ki, to mu ma mutane na matsala, tunda babu dokar da ta ce jama'a ba za su yi gayya ba. Ba aikin gayya a Najeriya ba haram ba ne, ko haram ne a dokan kasa? To na za mu iya cewa to bari mu ma mu tallafa maka, tunda gwamnatin jihar ka ta kasa, to mu talakawan da za mu amfana, kowa mu sa ma kanmu haraji naira ɗaya. Za a iya ba gwamnatin da ta hana wannan.
Gaskiya ne.
Kowa mu sa ma kanmu haraji naira ɗaya, mu yi wata ɗaya muna ba da naira ɗaya, Mu zo mu mara maka ai wannan abin, mu talakawa wannan za mu amfana da shi, amma mu mun kasa.
Gaskiya ne. To, ka ɗauka can sama. Shi wanda Allah ya ba da yawa, shi ake so kuma ya bayar da yawa.
Haka ne.
Ana son kowa ya biya bashin kansa. Akwai da suka taso, akwai abin da ake kira mentorship. Ka gane? Kai, eh, wannan yaro mai hazaƙa, yaya a kirawo min shi. Ka gane? Da aka kira ka, sai a ce to eh, an ga wannan abu da ka yi, wannan abu ya ba da sha'awa. So saboda haka Ya za a yi? Sai a yi waya. Dukansu su duk mutum ɗaya, ba wani wanda zai ce ya fito da kuɗin shi gaba ɗaya ba da wannan. Wani, eh, ina kuna ina ne? Eh, da Allah muna da wani yaro a cikin yana da wannan ɗin, ya za a ɗan buɗa mishi ko wani abu da za a zo a yi mishi ko wani abu za a zo a yi mishi. Ka gane ko? Za ga baka da dangantaka da wannan da sauransu, su babu wannan mentorship ɗin.
Babu.
Ka gane? To kuma the same mentorship ne, bari in faɗa maka ni nawa personally wanda abin yake bani babban mamaki, wanda na yi wannan, ina ɗaya daga cikin waɗannan riga na karanci wannan. Zan baka mana one personal example. Lokacin da na gama a wani lokaci, Allama Abdullahi Yusuf Ali, ka gane, shi ne ya fassara shi, ya ce Askandar ne. Duk littafan nan na tafsiri sun ce Askandar ne. Ni kuma na ga Askandar mushriki ne, Askandar kafiri ne, Askandar bai cika ka'idojin da Alkur'ani ya faɗa ba, gashi amma ga wani ana kiran shi Darius the Great, wani sarki ne na Farisa, ga abin da ya cika, ga abin da ya cika, ga abin da ya cika. To na riga na yi wannan littafi ɗin nan, sai na ga ba wanda zai saya, ba wanda za ka ce mishi ya tallafa maka kai wannan ɗin nan.
Kai launching ɗin shi.
Kai wannan. Za a ga ƙoƙari, za a ga kai kana ƙoƙari ne ka shiga ajin malamai, to su kuma za su yi blocking ɗinka. Ka gane? Sai na shiga raba littafin, na ba marigayi Dr. Umaru Dikko, na rarraba, na ba marigayi Dr. Yusuf Abdullahi na Kano, na ce aika mishi, na ba Dr. Hadi Dahiru Usman, yana da rai, na ba shi, na ce duk a raba, na raba, na ba. Sai da Umaru Dikko sai ya ce min ka kawo na Turaki. Sai ya ce, "Ah, Turaki, eh." Ya ce, eh, masani ne, yana karance, yana karance, zai karanta wannan littafi naka. Ya ce, eh, eh. Sai na bayar. Jim kaɗan sai ga aiki. Turaki ya zo Kaduna, yana son ganin ka a State House. Wajen bayan sallar isha'i sai muka tafi. Sai ce, kai ne Yusuf Nadabo? Na ce, ranka da ni ne Yusuf Nadabo. Kai ne ka rubuta wannan littafi Huwa Zulƙarnaini? Na ce, alhamdulillah, na yi wannan ɗin. Ya ce, to ni na goyi bayan bayanin da ka yi 100%. Sai na ce, "Ah." Abin ya bani mamaki. Din da na je daƙile ne. In ka ba wannan ya karanta, sai ya kule, sai ya ajiye shi. In ba wanda ya taɓa ce min ka yi da kyau ko ba ka yi da kyau ba. Saboda haka sai marigayi Alhaji Shehu Shagari ya ce, to ni na yarda da wannan littafin naka. Na ce, to ranka daɗe, in ka yarda da littafin nan, to ni kuma ina son kai ma littafin ta'aliki. Ya rubuta mishi, ce with pleasure. Wanda nan ya yi da sauransu. Ya ce, to yaushe za a yi launching ɗin littafin nan? Na ce, ranka daɗe, wannan littafi ba zan yi launching ɗin shi ba. Ya ce, don me? Na ce, don mutanen Kaduna ba wanda zai zo. Saboda haka ɓata lokaci ne. Na yi kuɗin ma ɗakin da na kama a Arewa House, ban samu kuɗin da zan biya ba. Saboda haka na daina launching na littafi. Sai ce a'a, ya jarraba. Shi da kansa ya zo cikin motarsa ta ex-president, lokacin yana ritaya, ya zo Arewa House, aka zo aka gaban jama'a, ya ce ya yarda da wannan littafi na Zulƙarnaini na Yusuf Nadabo 100%. Ya ƙara bayyana dalilin da ya sa ya wannan, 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 wannan. Kai ba ɗan kowa ba, Allah ya baka wani fahimta, ka riga ka yi wannan da sauransu. Sai shi ya ɗauko, da taimakon Allah ya ɗago littafin nawa. In ka je ka gani, za ka ga wannan littafi wanda za ka ajiye shi ka ce aikin wofi ne, sai ka ga eh, Alhaji Shehu Shagari ne ma ya mai ta'aliki. Saboda haka sai ya ce wannan ɗin nan. Daga nan sai ya ce min, to wani addini Zulƙarnaini yake bi? Sai na ce mishi, ranka daɗe, Zoroastrian ne. Sai ce, to ai ya kamata a ce an yi bayani. Ce, to wannan littafi ne da zan yi musamman. Shi ma na yi Zoroaster, a Prophet of Islam. Ka gane ko? Shi ma shafi ya je ya kai wajen 400 da wani abu akan Zoroaster, akan yadda aka riga aka yi, akan da ya yi wannan ɗin. Na zo na haɗa, na yi wannan, ina haɗawa, ina gamawa. Sai na gama, sai ya zama cewa nan wajen launching da aka yi, aka gama, shi da kanshi muna high table ya ce, Ya ce, "Yusuf, baka samu kuɗi ba." Sai na ce, "Ranka daɗe, ai na faɗa maka ba wanda zai zo." Ka gane ko? Saboda haka sai ya ce, "To, ba komai." Daga nan da na je na same shi, ya ce, "To, me kake so?" Ya ce, "Dama ina son in dan je in dan ƙara karatu ne a Ghana, inda na dan samu wani abu, amma tunda ban samu komai ba, alhamdulillah, ai zuwan ku ya fi mun kuɗi, alhamdulillah."
Allahu Akbar.
Sai ce, "To shikenan, nawa ne kake so?" Na ce, "Gashi, gashi, gashi." Sai sa a wannan, sai aka yi blocking din wannan. Sai na ce, "To, ban samu ba, bai zo gare ni ba, ban yi korafi, dama ban sa haka ba." Kana ji ko? Sai bayan da aka gama wannan da yunkurin wannan ɗin nan, ina zaune, da aka dogara ga Allah yake, ina zaune sai ga kira. Na rarraba littafan nan da na faɗa maka, rarraba su nake yi. Sai ga shi aka ce Justice Umar Abdullahi yana nema na. Na ce, "Ah, ban taɓa ne zuwa wurin shi ba, ban san shi ba."
Ba wani alaƙa.
Ba wani alaƙa da za a yi da sauransu ne. Me zai kai da sai akwai na abokina Ibrahim Ahmed. Na ce, "Ibrahim Ahmed, eh, Baba Umaru yana nema na, an ce mu je maza maza rana lokaci kaza." Nan da nan muka ɗauki mota ti muka isa. Muna isa sai muka je muka same shi a office, Court of Appeal ɗin shi, shine president Court of Appeal. Sai muka shiga ga abokina Barista Ahmed, ga ni, ga wannan. Sai ce, "Kai ne Yusuf na Dabo?" "Eh." Ce, "Na ji wannan, kuma na ga littafan da aka raba, ni ma na sami wani." A cikin abokan nawa da na raba Wani ya ba shi kofi.
Wani ya ba shi kofi.
Sai ce, "Ina son irin wannan aiki, amma abin da zan ce maka, in kana neman taimako ka zo." Aka buɗe min wai ni da ake ta daƙile ni, ake ta daƙile ni, ake ta daƙile Ni.
To ga sai ya baka open hand.
An bani open hand. Sai abin ya bani mamaki. Sai na ce, "Ranka daɗe, maganar littafi fa kashe kuɗi ne, ina da tsada." Sai ya yi murmushi. Kana ji ko? Ya ce ba damuwa. To daga nan wurin ya dinga ba da, ya dinga ɗaukan nauyin littafai na, ya ɗauki nauyin littafai na, ya ɗauki nauyin littafai na, ga su nan sun kai wajen guda biyar.
Insha Allah.
Ka gane ko? Akwai lokacin da na zo na ce, "Kai, ni na gaji da karantarwa, ni zan koma ma in je in nemi inda private nake da shi, ba zan zauna ina ta littafi na riga na rubuta in kasa bugawa ba, bari in shiga private." Justice Umar Abdullahi ya ce, "A ka zauna ka karantar, ka zauna ka karantar." Kowane wata ana aiko min da allowance, kowane wata ana, hatta tsangaya ta ma sai da na sa ya je ya ba mu kayan aiki, ya ba mu projectors, ya ba mu wayannan, ya ba mu wayannan, ya ba mu wayannan. Kaga taimako mutum da
To kaga irin su kuma ba su da yawa.
To irin su yanzu ana kiran za mu yi mu ga cewa to ni gashi wannan inda ba dan wayannan taimakon su ba da sauransu da komai da komai, ya za a yi a ce littafi ka rubuta wani abu wanda zai
To kaga irin waɗannan aiki na masu tallafa ma wa'ancan yara da na gaya maka sun yi inventing abubuwa.
Ai jiki magayi ne, ka gane? Yanzu al'amura na canzawa, al'amura na canzawa, al'amura na canzawa. In kai ka ce a'a, kai ba za ka gina naka ba, za ka yi tagumi da haɓar wani, za ka samu karayar haɓaka.
Sosai.
Don wani zai To wannan a wani a kawo ina ba shi na faɗa maka na ce kidahumi
A tun yaushe. Sosai, shi ne zai ba
lafiyarsa. A kira a wannan ɗinan ba. To yanzu ɗin da ake tafiya nan, da ake tafiya nan, an shiga wani haɗari wanda yake mai wahalan gaske, wanda kuma ba abin da zai fitar da mu sai mun dawo mun so juna, mun taimaki juna, mun gina juna. Wayannan yaran da muke ganin suna yawo, suna ta bara, suna wannan, suna wannan, su ne za su cece mu.
Sosai.
Ka gane ko? Domin wannan in ka je ka duba the entire kula da lafiya ya yi collapsing, ya rufe.
Sosai.
In ka je a asibitin gwamnatin kar ka je ne, za ka ga likita ya zo an ɗauke shi aiki yau, gobe ya ce ya bar aikin, ya samu aiki ƙasashen waje.
Ƙwarai kuwa.
Nurse ka ɗauke ta aiki yau, gobe ta ce wannan ɗin nan. To duk kuma waɗanda suke cike guraben su, wayansu ne wanda sun gama NYSC, suna jiran su fiffike ne su tsallake. Wayansu ne wanda su ga sun zauna da likitocin ne, suna magani daban, ciwo daban.
Daban.
Su haka ake yi a private da government sector. So banda wannan haɗarin da zaka je ka yi wannan ɗin nan, ga tsadar magunguna, ka ɓata lokacin ka ka tafi ka je ka ga likita.
To doctor, gaskiya mun gangaro bayani, amma ina ganin dole mu dakata a nan.
Sai lokaci na gaba sai mu ɗora in Allah ya so da. Kar ka manta ana bin ka bashi akan maganan Chief Obafemi Awolowo da ya ce wa mutane shi ko dan kace shi sai yana hango al'amari ne na ƙarshe.
Ƙarshen al'amari.
Yawwa, don ka ce tana maka abin to, amma saboda yanayin lokaci.
To, alhamdulillah.
Idan wancan lokaci za mu ɗora ya zo, za mu ɗora daga wancan in Allah ya so ya yarda.
To, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Masu kallon mu, a madadin Binafa Yusuf da ta riƙe mana kyamara, Salisu Umar nake cewa ci gaba da kallon Salinga TV. Ana subscribe din channels mu, ana sharing, ana commenting. Mun gode.